Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Wa ba'du, yaqulu Allahu azza wa jal: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. قال صلى الله عليه وسلم: اللهم من ولي شيئا من أمر أمتي فشق عليهم فاشقق عليه. متفق عليه. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su kara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yayan uwa, hakika addinin Musulunci addini ne na tausayi, addini ne na jin kai, addini ne na taimakekeniya tsakanin juna. Haka addinin Musulunci ya koyar, kuma haka annabin musulmi yake: annabi mai rangwame, annabi mai tausayi, annabi mai jin kai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba ma yi ka ba sai dan ka zamo sanadi na jin kai ga dukkan halittu baki ɗaya, mutane da aljanu da dabbobi da tsuntsaye a sama, kai hatta da tururuwa a cikin ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tausayinsa ya karaɗe ko ina da ina, ya shafi na kusa, ya shafi na nesa, ya shafi wanda ya yadda da shi, ya shafi wanda bai ma yi imani da shi ba, domin ya tausaya wa makusanta, sannan ya assasa ƙa'ida ga mammiya da za a ji kan kowa da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: inna Allah katabal ihsana ala kulli shay. Allah ya wajabta a kyautata wa kowa, a kyautata wa komai, da dabbobi da tsirrai da kowa da kowa. Da aka yi cewa idza qataltum fa ahsinul qitla. Ko kisa za ku yi na wanda ya cancanta a kashe, to ba a ce a muzanta shi ba, ba a ce a ci mutuncinsa ba, ba kuma a ce a zalunce shi ba. Ma'ana hatta a cikin haddi akwai kyautatawa. Gashi dai raba mutum za a yi da ransa, amma kuma sai an kyautata masa. Wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha. In yankawa za ku yi dabbar da ya halatta a yanka, to ita ma ku kyautata mata. Shi yasa za mu ga iyayenmu da kakanninmu a da, idan za a yi layya da rago, sai an ba shi abinci ya ci ya ƙoshi, sai an masa wanka, dan a ɗabbaka wannan ƙa'ida ta idza zabahtum fa ahsinu dhibha. Sannan ba a yanka dabba a gaban 'ya'yanta. Ba za ka yanka rago ko tinkiya ko akuya a gaban 'ya'yansa ba. In kai haka baka kyautata musu ba. To wannan duk yana daga cikin ƙa'ida da manzo Allah ya bayar dan kowa ya samu rahama, ya samu jin kai, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce dan haka muka aiko ka. Idan ka ƙi tausaya wa wani, to ka sani rashin wannan tausayin a ƙarshe a kanka zai ƙare. Shi yasa hatta dabbobi waɗanda suke wa dabba kisan gilla, kisan wulaƙanci, saɓanin yadda shari'ar Musulunci ta ce a yi na kyautatawa, ko dai su yanka dabba a gaban 'ya'yanta, ko su yanka wata a gaban wata, ko wani abu makamancin haka, ko kuma su ƙi wasa wuƙar, su zo suna dadara mata wuƙa da ƙyar tana shan wahala. To irin wannan idan dabba ta kuɓuce, in ba a yi wasa ba, ita ma sai ta kashe su. Wannan ba komai ya jawo ba face saba wannan ka'ida ta kyautata wa kowa da kowa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wal yuhidda ahadukum shafarata wal yurih zabihata. Lalle idan ɗayan ku zai yanka dabba, ya tabbatar ya wasa wukarsa da kyau, sannan kuma ya kyautata dan ya hutar da ita dabbar ta yadda ba sai ya wahalar da ita ba. To haka hatta wanda ya yi laifi aka kulle shi a cikin gidan kurkuku, Allah subhanahu wata'ala ya ce a kyautata masa. Bai yadda ba a bar shi cikin yunwa, bai yadda ba a bar shi cikin ƙazanta, bai yadda ba a rinƙa masa abubuwa waɗanda ba su kamata da mutuntaka ba, ba su kamata ba a addinance, ba su dace da hankalin bil'adama ba, ba su dace da ƙa'ida ta kyautatawa ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yabi waɗanda suke ciyar da 'yan gidan kurkuku: wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Kalmar yatiman wa asira, malamai suka ce asir yana ɗaukan ɗayan ma'anoni guda biyu: ko dai wanda aka kama shi a wajen yaƙi, kaga dai gashi ya fito ne da makami dan ya kashe ka, amma sai Allah ya baka nasara, kai sai ka kama shi, to ba a ce kuma ka yunwatar da shi ba, ba a ce ba ka azabtar da shi azabtarwar da ta wuce ka'ida ba, ba a ce kai masa horo da wuta ba.
Da ire-iren waɗannan abubuwa wanda sun fita daga ka'idar kyautayi. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala ya ce masu ciyar da irin waɗannan aljanna za mu ba su. Kaga mutum ne fa ya zo kashe ka, ka kama shi, kai nasara a kansa, ka ribace shi, ka mai da shi fursunan yaƙi, amma ka ce ka kyautata masa, kyautatawar ma kai zai zame maka sanadiyar shiga aljanna. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da asir a nan shine ɗan kurkuku, fursuna. Musulmi ne amma ya yi laifin da ya cancanta a ɗaure shi, to in an ɗaure shi kuma a kyautata masa. Domin a musulunci akwai ɗauri, akwai waɗanda za a tsare su a ɗauke su daga cikin mutane, domin zaman su a cikin mutane ba alheri ba ne ba. Tsare su ɗin da kawwame su a waje ɗaya su kansu gata ne a gare su. Inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard. Ubangiji ya ce sakamakon yan ta'adda, masu fashi da makami, yan sara suka, masu kama mutane ko don su karɓi kuɗin fansa ko don su kashe su. Ubangiji ya ce waɗannan yaƙar Allah suke, yaƙar manzon Allah suke, domin sun hana Allah da bayansa zaman lafiya, sun ƙi su bari addini ya tafi daidai, sun hana mutane su samu natsuwar rayuwa. To da haka Allah ya ce sakamakon irin wannan ayyuqattalu, ko dai a kashe su, kisan, aw yusallabu, ta hanyar a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a kashe su ta hanyar sare hannuwansu na dama da sare kafafuwansu na hagu, ma'ana a sassaɓa wajen sarewa. Aw yunfaw min al-ardi, sai Allah ya ce ko kuma ku ɗauke su ku raba su da ƙasa, ma'ana a kai su gidan kurkuku, a kai su gidan yari, a tsare su. To irin waɗannan mutane ko da an tsare su, shari'ar musulunci ta wajabta a ciyar da su, ta wajabta a tufatar da su, kar a bar su tsirara, sannan a yi musu dukkanin wani abu na mutuntaka, a yi musu dukkanin wani abu na kyautatawa, domin suna nan dai a matsayinsu na 'yan adam. Shi kuma Allah ya wajabta kyautatawa akan dukkan kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan dai ya nuna mana tausayi da rahamarsa wanda ta shiga ko ina da ko ina, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fi kulli dhi kabidin ratabatin sadaqa. Duk wani abu mai ɗanyar hanta in ka taimake shi Allah zai baka ladan sadaka, musulmi ko kafiri ko dabba ko ma menene. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari game da wata karuwa cikin karuwan Banu Isra'ilawa. Ga ta karuwa, ga ta Bayahudiya, ga ta bata taɓa yin wani aikin alkhairi da ita kanta za ta iya tunawa ba. Wata rana ta je yawon karuwancinta ta dawo, amma a kan hanya sai ta ga wata rijiya, sai ta ga wani kare a gefen rijiyar yana kewaye rijiyar, yana cin ƙasar gefen rijiyar mai danshi saboda ya samu jikar hantarsa ko jikar makogoransa saboda tsabar kishin ruwa da ta ishe shi. Wannan karuwar ta cire gyalanta na karuwanci, ta cire takalminta na karuwanci, ta yi gugar tafi da gidanka, ta jawo ruwa ta ba wannan karen. Take Allah ya ce da mala'iku, ku ce ku gafarta wannan, ku samun ita aljanna. Ina shaida muku cewa wannan baiwattawa na sanya ta aljanna domin ta yi abin da ni nake yin sa, shine tausayi da rahama da jin kai. Yaso da dama kana ɗaukar cewa sallarka ce za ta kai ka aljanna, wallahi ta yi ba ita bace. Yaso da dama kana ɗaukar cewa azuminka ne zai kai ka aljanna, wallahi ta yi ba shi ba ne. Yaso da dama kana kallon mutane kana musu kallon hadarin kaji, amma baka sani ba suna da wani aikin alkhairin da a wajen Allah ya fi sallarka duka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ka'ida kamar yadda malaman musulunci suka faɗa, duk ibadar da wani zai ci gajiyarta ta fi ibadar da kai kaɗai zaka ci gajiyar kayanka. Da ka yi sadaka, da ka yi kyauta, da kuma ka yi azumin taɗawu'i, sadaka da kyauta ta fi azumin taɗawu'i, domin azumin ka kai kaɗai zaka ci gajiyar abinka, amma sadaka da kyauta wani zai ci gajiyarsa. To da haka a ƙa'ida ce sananniya a wajen malamai, al'ibadatul muta'addiya afdalu min al'ibadatil lazima. Duk ibadar da wani zai mora ta fi lada a wajen Allah sama da ibadar da mai ita ne kaɗai zai mora. Shi yasa malamai suka ce da ka kwana kana sallah, da ka yi nazari ka karantar da mutane ilimi, gwanda ka yi nazari ka karantar da mutane ilimi sama da ka kwana kana sallah. Saboda ilimi wani zai amfana, amma sallar ka ta dare kai kaɗai zaka mori kayanka. To mu kula da wannan ka'ida, ka'ida ce mai matuƙar muhimmanci a addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kowa ya sani irin yadda hatta dabbobi suke kawo ƙara a wajensa in an zalunce su. Mun sha faɗa muna nanatawa, wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune a cikin sahabbansa, sai ga wani raƙumi ya taho a guje, ya babban gaje mutane, ya zo ya kwanta a gabansa. Annabi ya kara kunnensa jikin raƙumin na. Can sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zubar da hawaye, bai ce komai bai shiru.
Sai ga wasu mutane sun taho a guje sun biyo bayan raƙuman. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku zo, ƙarar ku ya kawo. Ya gaya mun cewa a wajen babanku kuka gaje shi, tun ba a haife ku ba yake bautawa ubanku. Yanzu ya girma, kuma kun gaje shi, kun gama cin moriyarsa. Yanzu ya samu labarin za ku yanka shi, shi yasa ya taho a guje ya kawo ƙara. Ina gama ku da Allah, ku ƙyale shi. Suka ce, shikenan ya ma'aikin Allah, mun ƙyale shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wata rana ya hau mumbarinsa mai albarka zai yi huɗuba, sai aka ji ƙara a cikin masallacinsa. Ashe kututturen dabinan da da yake hawa ne kafin a gina masa mumbari yake kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko daga mumbarin, bai huɗuba ba, ya kara kunnensa jikin kututturen dabinan ya shashafa shi, sai aka ji wannan kuka ya daina. Sai manzo Allah ya hau mumbarinsa ya ci gaba da huɗuba. Bayan ya idar ya ce da sahabbai, wannan kukan da kuka ji, wannan kututturen dabinan ne yake kuka, kukan dan me yanzu zan ƙaurace masa in hau kan mumbari? Sai na ce yayi haƙuri, in ya yadda zan ci gaba da hawansa a duniya, amma daga nan mun rabu kenan. In kuma ya haƙura ya ƙyale ni in ci gaba da hawa mumbari, shi kuma za a kai min shi aljanna mu ci gaba da rayuwa a can. Yace ya haƙura. To wannan tausayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba inda bai shiga ba. In ka bi ta ɓangaren mata, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ina gama ku da Allah game da haƙƙin raunana guda biyu, mata da yara ƙanana. Ku ji tsoron Allah game da su. Istausu bin nisa'i khaira. Ina gama ku da Allah ku yi riƙo na Alasan barka game da sha'anin mata, sawa'an a matsayin matarka ce, a matsayin yayarka ce, a matsayin uwarka ce, a matsayin abokiyar aiki ce, ita mace a bar a tausaya mata ne. In baka manta ba, ita ce uwar da ta ɗauki cikinka. In baka manta ba, ita ce uwar da ta shayar da kai. In baka manta ba, ita ce uwar da ta goya ka. Ubangiji ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wa wasainal insana biwalidayhi husna hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Da haka Allah yana jan kunnen mu na mu mutunta mata, mu kimanta su, mu martaba su, mu tausaya musu. Ko ba komai su ne iyayen da suka tsuguna suka haife mu, kuma kowa ya san wahalar haihuwa da ɗawainiyarta. Shi yasa da manzo Allah zai faɗi haƙƙin iyaye sai da ya faɗi haƙƙin uwa sau uku kafin ya faɗi haƙƙin uba sau ɗaya. Imam al-Qurtubi ya ce saboda hidimar uwa a cikinta akwai rashin rayuwa. Baka taɓa jin an ce wane ya mutu lokacin da matarsa ta zo haihuwa ba, ma'ana sanadiyar haihuwar shi ya mutu. Amma ka ji ka ƙara ji, kana ƙara ji cewa uwa ta mutu a sanadiyar haihuwa, ko dai kafin haihuwar, ko tare da haihuwar, ko bayan haihuwar, ko ta gamu da wata cutar da daga wannan shi kenan. Kuma ita haihuwa wata ƙaddara ta Ubangiji ba a sabawa da ita. Mace sai ta haifi 'ya'ya 10, a na 11 shi zai kashe ta. Sai ta haifi 'ya'ya 11, a na 12 shi zai kashe ta. Kar ka ɗauka cewa don ta haihu sau ɗaya sau biyu shine kenan ta saba, ba haka ba ne ba. To ko dan wannan addinin musulunci ya nuna mana muhimmancin iyaye mata, ya nuna mana mu tausaya musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk macen da ta mutu wajen naƙuda shahada ta yi, in dai musulma ce, sawa'an kafin ta zo haihuwar ne wata larura ta kashe ta, amma sanadiyar cikin, ko tare da haihuwar ko bayan haihuwar. Wal mar'atu tamutu fi nifasiha fa hiya shahida. Manzo Allah ya ce duk macen da ta mutu a sanadiyar biki, a sanadiyar larurar ciki, to matuƙar musulma ce ta yi mutuwar shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kai matuƙar inda ya kai ta fuskar tausayi da kuma nuna wa al'ummarsa jin kai da kuma tausayawa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ara masa sunaye guda biyu daga cikin sunayensa wanda suke nuna tausayi da jin kai, wanda Allah bai taba ba wani annabi daga cikin annabawa irin waɗannan sunaye ba. Shine ra'ufun rahimun, mai matuƙar rangwame, mai matuƙar jin kai. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kalmar ra'ufur rahim sunaye ne daga cikin sunayen Allah. Ubangiji ya ce inna Allaha bin nasi la ra'ufun rahimun thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufun rahimun. To waɗannan sunaye tagwaye haka Allah ya ɗauka ya ara wa manzo sallallahu alaihi wasallama saboda tausayinsa da jin kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ganin kwanciyar hankalinsa, ba a ganin farin cikinsa matuƙar al'ummarsa tana cikin damuwa. Aisha take cewa duk lokacin da hadari ya taso a sama sai kaga mutane suna murna suna annashuwa, amma shi ku annabi sai kaga ransa ya ɓaci, sai kaga ya kasa zama, ya kasa tsaye, ya kasa zaune, ya shiga gida ya fito haka yake yi, baya samun kwanciyar hankali sai in ruwa ya fara sauka.
Aisha ta ce na tambaye shi, me yasa halinka ya canja da halayen mutane? In hadari ya taso, iska ta fara kaɗawa, kowa murna yake, amma kai sai in ga ranka a ɓace. Yace ya Aisha, tsoro nake yi kada wannan hadarin ya zama na azaba ne, kada ya zama wuta ce Allah zai kona min mutane na da ita, domin wasu mutanen an musu hadari sai suka ɗauka na ruwa ne, amma a ƙarshe Allah ya biyo wuta cikin hadarin ya ƙona su da ita. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Sai Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bi rihum fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi alqawma almujrimin. Wannan ba komai ba ne face tsananin tausayi da jin kai da rangwame da rahama irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mu a matsayin mu na al'ummarsa, mu ma mu zamo kamar haka, mu kwatanta wa junanmu, mu tausaya wa ƴan uwanmu, mu ƙaunaci junanmu, mu rangwama wa junanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim. Yadda ya kamata musulmi su kasance wajen ƙaunar juna da tausayin juna da jin ƙan juna, kamar masalil jasadil wahid, kamar gangar jiki ɗaya ne. Idza ishtaka min udu, idan wata gaba ta kamu da ciwo, tada'a lahu sa'irul jasad bis sahri wal humma, duk sauran jiki sai ya kama da rashin bacci da tsananin zazzaɓi da masassara. Yanzu ka tuna in ka taɓa yin ɗan kankare, ya kake jin zafin ɗan kankaren a ƙafarka? Ya kake jin zafin ciwon a cikin ƙwaƙwalwarka? Ya kake jin zuciyarka kamar za ta fito, alhalin ciwon ɗan yatsanka kawai ya kama samansa? To haka ake so mu kasance. Idan gabas ɗinmu ta taɓu, to yamman mu ta amsa. Idan kuɗin mu ta taɓu, to arewan mu ta amsa. Duk abin da ya damu wani daga cikin mu, to ya dame mu baki ɗayan mu. Ba mu ɗauka cewa matsalar wani matsalar ce shi kaɗai ba, ko mu ɗauki abin da ake faɗa a maguzanci cewa idan jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa. Ba haka ya dace ba. Wannan ba ɗabi'ar musulunci bace, wannan ba ɗabi'ar imani bace ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sake faɗa ya ce al-muslimu akhul muslim, shi dai musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, kada ya zalunce shi, wala yakhzuluhu, kada ya nemi taimakon sa ya ki taimaka masa matuƙar zai iya. Manzo Allah ya ce bi hasbi mri'in min ash-shar, ya ishi mutum aibi, ya ishi mutum sharri, ya ishi mutum wulakanci da kaskanci, ay yahqira akahu muslim, a ce ya tozarta dan uwansa musulmi. Zaka iya taimakon sa ka ƙi ka taimaka masa, zaka iya masa wata alfarma ka ƙi kai masa, zaka iya agaza masa ka ƙi ka agaza masa. To ka sani da ka ƙi masa haka ba shi ka cuta ba, kanka ka cuta. Ya zame maka aibi, ya zame maka asara, ya zame maka abin takaicin da wallahi sai ka ciji dan yatsa a kansa a ranar gobe alkiyama, a ranar da Allah zai nuna maka damammakin da ya baka na aikin alkhairi a duniya, amma kuma baka dage ka yi amfani da su ba. A wata ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazlimuhu wa la yuslimuhu wa la yakdhibuhu wa man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajatihi. Manzo Allah ya ce kada musulmi ya zalunci dan uwansa musulmi, kada musulmi ya mika dan uwansa musulmi inda za a cuce shi, ma'ana a haɗa kai da shi a cuce shi. Kada musulmi ya yi wa dan uwansa musulmi ƙarya dan ya ci kuɗinsa ko dan ya damfare shi ko dan ya masa ha'inci ko zamba cikin aminci. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man kana fi hajati akhihi, duk wanda yake taimakon dan uwansa musulmi, kana Allahu fi hajatihi, shi ma zaka samu Allah yana taimakon sa. Yaso da dama zaka shiga wata damuwa sai Allah ya fitar da kai, baka san me ya jawo wannan taimakon na Allah ya zo maka cikin gaggawa ba, taimakon dan uwanka ne da kai wanda kai tuni ma ka manta da kai. To wannan ita ce ka'ida. Shi yasa masu hikimar zance suka ce yi wa wani yi wa kai, hana wani hana kai. In kai kanka kai wa, in kuma ka ƙi kanka ka cuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa man farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu kurbati yawmil qiyama. Duk wanda ya yaye wa dan uwansa musulmi wata damuwa, to shi ma sai Allah ya yaye masa damuwoyi, ba ma damuwa ɗaya ba, daga cikin damuwoyin ranar tashin alkiyama. Kuma ka sani a duniya kake iya wa dan uwanka amfani, kuma a duniyan nan ko kai masa ko ba kai masa ba, idan Allah ya kaddara zai samu, zai samu ko ba ta hanyar ka ba. Shi yasa Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan Allah ya ce kai abu kaki, sai ya kawo wani yayi, kai kuma sai a baka da takaici da haushi da kuma asara. Amma da kayi kai, ko da kayi yunkurin baka cimma nasarar yi ba, sai Allah ya baka wata kima da daraja da martaba da ƙauna. Dan uwanka ya ji cewa na taɓa neman taimakon wani kuma yayi ƙoƙari iyayensa, sai dai Allah ne bai kaddara ba. To sai ka samu kima, sai ka samu daraja, sai ka samu martaba. Wannan sanadiyar haka kai kuma baka san me Allah subhanahu wataala kuma zai yi maka ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarshe ya ce man la yarhamin nasa la yarhamuhu Allah. Wallahi duk wanda baya tausaya wa mutane, shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. Wannan ka'ida ce a rayuwa, ka riƙe ta. In dai mugu ne kai, in dai macuci ne kai, in dai azzalimi ne kai, maƙetaci, to ka shirya wannan shine abin da zaka je ka tarar a kabarinka. Zaka je ka tarar da kuncin kabari, ka tarar da duhun kabari, ka tarar da kunamu da macizai irin na cikin kabari, wanda babu wani magani da zai kashe maka su. A duniya ya kamata kai aikin alkhairin da baka cin musu ba, amma kai sakaci har ka je ka cin musu, kuma baka da yadda ka iya, dole ka haƙura ka zauna da su. Yana daga cikin tausayi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam irin yadda ya koyar da mu yadda za mu mu'amalanci ƴan uwanmu in ba su da lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta wa dukkan musulmi zuwa ya duba ɗan uwansa musulmin da ya samu iko kuma ya samu labarin jiyarsa, ko da baka da abin da zaka kai masa, domin akwai addu'a da annabi ya ce duk wanda ya je duba ɗan uwansa musulmi sai masa wannan addu'ar, to wannan addu'ar ta fi dukkan wani abin dubiya da zaka kai masa. Wannan addu'ar sanadiyyar ta Allah zai sauƙaƙa masa cutar, ko da mutuwa zai yi sai ya ji sauƙi kafin ya mutu. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan ka je sai ka ce bismillah, bismillah, bismillah. Idan ka je sai ka masa addu'a, sai ka ce as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyak. Ka karanta wannan har sau bakwai. Kaga wannan duk tausayawa ce dangane da marasa lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana idan ɗayan ku zai je duba ɗan uwansa mara lafiya, to idan ya isa wajensa ya kama hannunsa ya riƙe, in ya samu dama ya zauna daidai da kansa, diddan tausasawa a gare shi. Sannan ka rinka gaya masa maganganun da za su nuna masa cewa zai yi tsawon rai. Kar ka ɗebe masa kewa daga rayuwa, ka rinka nuna masa ai kenan wani mutuwa za ka yi gobe. To wannan kalmomin da za ka yi masa na karya zuciya sai su sa ya mutu ɗin, kuma duk maganin da za a bashi ba za a ga tasirin maganin ba. Shi yasa annabi da ya je duba Sa'adu dan Abi Waqqas, Sa'adu yana cewa zan mutu ya ma'aikin Allah. Annabi yana a'a, za ka yi tsawon rai, za ka yi tsawon rai, da sannu Allah zai amfanar da wasu mutane da kai. Ma'ana yana sa masa kalmomin da suke nuna cewa lallai fa da sauran rayuwa da sauran lokaci. To wannan yana daga cikin tausayi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu dangane da marasa lafiya. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal yada yadahu ala jabhatihi, ka ɗauki hannunka ka dora akan goshin dan uwanka mara lafiya, kana shafa masa, kana taba shi, yana jin sanyin hannunka, domin shi a lokacin jikinsa zafi ke gare shi. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ka roƙe shi ya maka addu'a, ka rinka bashi confidence, domin manzo Allah ya ce addu'ar mara lafiya a kwance daidai take da addu'ar mala'ika a wajen Allah. Ma'ana take da ya ce Allah yi maka kaza, Allah zai maka. To wannan fa duk yana daga cikin tausayi da jin kai da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koyar da mu a matsayin mu na al'ummarsa, don mu rayu cikin tausayi, cikin aminci, cikin ƙaunar juna, cikin taimakekeniyar juna, cikin jin ƙan juna. Amma abin da muke rayuwa da shi a yau saɓanin wannan ne 100%. Kai ka ce ba mu ne wanda alƙur'aninmu ya gaya mana tausayi tsakanin junanmu ba. Kai ka ce ba mu ne wanda ƙur'ani ya ce annabinmu an turo shi ne don ya zamo mai jin kai a gare mu ba. Kai ka ce ba mu ne wanda manzanmu sallallahu alaihi wasallam ya zamo abin misali wajen jin kan na kusa da na nesa ba. Kai ka ce ba mu ne wanda ake karantar da mu ire-iren waɗannan hadisan ba. Abin da zai baka takaici, abin da zai sa ka kai kuka da hawaye, ka je asibitocinmu ka ga abubuwan da suke faruwa a asibiti. A 'yan kwanakin nan na san da yawa daga cikin mutane sun je wani boys da ake ta yaɗawa na wata mata wacce ta mutu sanadiyyar naƙuda. Wannan labari ba tabbatar da shi muke yi ba, domin labarai ne na social media, ta yi gaskiya ne, ta yi ba gaskiya ba ne. Allah ya sani na yi iya ƙoƙarin in bi in tabbatar da labarin, har na taɓa wasu daga cikin manya-manyan jami'an gwamnati a wannan jiha suka tabbatar min da cewa in wannan labarin gaskiya ne, su ma sun yi iyayensu, sun ce matar da ta faɗa ta fito, sun mata alkawarin za su ba ta tsaro da kariya, ta nuna musu inda wannan abu ya faru. To ko da a ce wannan labari ƙarya ne, labari dangane da wayyo Allah na abubuwan da suke faruwa a cikin asibitocinmu, to sun wuce a yi musunsu, sun wuce a ƙaryata su. Idan wani bai faru da kai ba, ya faru da na kusa da kai. In bai faru da na kusa da kai ba, ya faru da wani da ka ji labari ko kuma ka je dubiya ka ga abin da yake faruwa. Ko shakka babu taɓarɓarewar asibitocinmu da halin rashin lafiya da halin ko in kula abu ne wanda ya shafi gwamnatocinmu na ƙasa da kuma gwamnatocinmu na jiha. Domin magana ta Allah ɗaya ce.
Babu abin da yake da kima da daraja a wajen ɗan adam in ka cire rai sama da lafiya, domin da lafiyan nan ake komai. In babu ita ba a iya komai. Daka babu wata ni'ima da Allah subhanahu wata'ala zai maka bayan ta rai sama da ni'imar lafiya. To kwa inda a ce gwamnatocinmu na ƙasa da na jiha suna abin da ya kamata, da musamman mu a jihar Kano da adadinmu ya wuce miliyan 20, da asibitocin da muke da su da ba iyakarsu kenan ba yanzu. A ƙasashen da aka ci gaba za ka samu ana cewa duk mutum 30 ko wani adadi kamar haka suna da likita ɗaya. A ƙa'ida duk wuni bai kamata a ce likita ya duba mutum sama da mutum 20 ba a inda aka ci gaba. To amma mu za ka samu likitocinmu, inda lissafa adadinmu za a yi da adadinsu, kusan duk likita ɗaya yana da wajen mutum 100,000 ne a ƙarƙashinsa. Kai a wani wajen ma wallahi adadin ya fi haka. Daka akwai lodin aiki. Hukumominmu ba su ba wa ɓangaren lafiya kulawar da ya kamata su bata ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Yanzu a jihar Kano, asibitocin gwamnatin jihar Kano mallakar gwamnati ba su wuce ka idan yasu da in yatsunka ba. A ɓangaren arewacin Najeriya akwai asibitin da ƙwaya ɗaya a madadin jihohi yake ba jiha ba. Yanzu asibitin Malam Aminu Kano nan da kake gani, har daga wasu jihohi ake zuwa asibitin, wanda mu kaɗai mutanen Kano, kai kaɗai mutanen Tarauni local gamman ya isa a ce wannan asibitin su kaɗai yake kulawa. Idan ka zo nan asibitin ƙashi na orthopedic na Dala, ba iya mutanen jihar Kano kaɗai yake kula da su ba. Idan ka je zaka tara hatta da wasu 'yan jihohi suna zuwa, wanda nauyin 'yan Dala kaɗai ya ishi wannan asibitin. To kaga wannan sakaci ne ta ɓangaren abin da ya kamata a ce hukumominmu sun yi. Ba abin da manyanmu suka fi damuwa da shi sai dai su su sace kuɗin. In su ba su da lafiya za su iya tafiya waje, za su tafiya da su da 'ya'yansu. Wannan abu ne na abin takaici. Akwai wani mutum da aka taɓa bani labari cikin manyan ƙasar nan, wata larura ta kama shi ya tafi waje. Da ya je aka caje shi wajen kuɗin Najeriya miliyan 100. Aka ce ita mai karɓar kuɗin a asibitin ta ce, wannan kuɗin da za ka biya mu a nan ya cika sai wannan injin da za a yi maka aiki guda 100 ka kai ƙasarka, amma yanzu ka zo kai kadai za a yi maka wannan aiki da shi. Yana daga cikin hanyoyin da Najeriya take fitar da kuɗi zuwa waje hanyar neman lafiya, kuma dole ce. Kuɗin da muke kai wa ƙasashen waje wajen neman lafiya wallahi sun ci mu gyara asibitocinmu, sun ci mu ɗauki nauyin 'ya'yayenmu mu kai su duniya su je su yi karatun likitanci su zo su kula da mu. Amma kowa sai dai ya tafi waje. Da ilimi da lafiya ƙasashe da yawa suna cin arzikinmu ta wannan hanyoyin. Wannan abu ne wanda bai kamata ba. Ya kamata a ce manyanmu masu daraja, masu martaba, masu girma, masu son su gama da duniya lafiya su je su shiga aljanna, su kalli wannan matsalar da take damu mu. Idan ku kuna da kuɗin da za ku tafi, in ku kuna da damar a buga muku biza cikin ƙanƙanin lokaci, akwai talakawan da ta cikin su suke, kuma wata larurar da take jikin talaka ba ta jikinku. Da haka a ji tausayin waɗannan talakawan. Kuma kuɗin nan da ake ɗiba a tafi ai wannan hidimar da su, wallahi da kai da su a cikin kuɗin daidai kuke a wajen Allah. In ka ɗauki sisi sama da nasu ba da wani dalili ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Yadda kuɗin za su yi maka hidima wajen lafiyarka, haka ya kamata su ma su yi musu wajen lafiyarsu. To wannan ta ɓangaren hukuma kenan. Idan ka dawo ta ɓangaren likitoci, tabbas likitoci suna abin da bai dace ba da ma'aikatan jinya a wannan ƙasar tamu ƙwarai da gaske, tare da cewa akwai mutanen kirki a cikinsu. Akwai ƙungiyar likitoci musulmi a asibitin Malam Aminu Kano, asibitin orthopedic, hatta asibitin nan na urology, wanda da yawansu ta sanadiyar mu a nan mun tura marasa lafiya da manya-manyan cututtuka, kuma wallahi sun saurare su, mu shaida ne akan haka. Irin waɗannan likitoci madalla da su, Allah ya musu alkhairi, Allah ya musu albarka, Allah ya sa ayyukansu su zame musu sanadin tsira gobe kiyama. Amma akwai likitocin da magana ba su iya ba, ba wai maganar su jinya ba, wallahi su zama a tasha ko a tasha ‘yan kamasho suka zama iyaka kenan. Kaga dai ɗan kamasho ne, ɗan tasha bai iya magana ba. To wani likitan in yi maka wata maganar, billahi lazi ko ɗan kamasho ya maka iya wulakancin da zai ma kenan. Akwai wani bawan Allah a nan kasuwar Kurmi a kantin Kwari yake bani labari. Wani ɗan dako ne ya ɗebo kaya a kura, kayan sun masa yawa, sai zuciya ta ƙofar shagonsa, ƙaddara sai kurar ta makale, sai ya tashi zai taya shi, yana sa ƙarfinsa ya ja, kawai sai bayansa ya ce ƙas, ashe spinal cord ɗinsa ta buɗe. Kamar da wasa ya je ya kwanta a gidansa a ranar, sai bacci ya kiwa, sai ya kasa tashi.
Sai sassan ƙabe, fitsari in ya taho dare zai fita, ba haya in ya fito dare zai fita. Wannan shine asalin sanadiyar larurarsa. Ya zo ya ta neman biza, biza ta gagara. A ƙarshe aka ce da shi ya je wani asibiti, akwai wani likita zai rinƙa yi masa allura. Wannan allurar fa ba ita ce maganin ba, don ya samu ya rinƙa bacci kar wata cutar kuma ta shige shi, don ya iya riƙe ba haya, ya riƙe fitsari. Da ya je likitan sai ya ce da shi alluran nan kullum za a rinƙa yin ta har sai ranar da ka samu biza, kullum 30,000 ce. Sai ce likita dan Allah ba sauƙi? Sai ce albasa ce? Sai ko albasa ko kwandon albasa ba a tayawa, mu nan ba a yi mana ciniki, in mun faɗa mun faɗa kenan. Yanzu dan Allah wannan magana ta dace? Wannan magana ta dace da wanda bai da lafiya? Wai kai da ka gaya masa haka kana da lasisin zaka tashi daga inda kake? Likitoci nawa ne yau suke da cututtukan da talakawan ma ba su da su? Ku ba kwa so Allah ya ba ku lafiya? To ballantana ma'aikatan jinya ko unguwan zomomi ko nurse ko makamantan haka. In ka ji abubuwan da suke wa mutane na rashin albarka, na rashin mutunci, kamar ba iyaye ne suka haife su ba, kamar ruwa aka yi daga sama suka faɗo, kamar daga dutse suka fito. Mutum yana ji da cutar da ta dame shi, ga talauci, ga bai ci abinci ba, ga iyalansa can a gida kaza kaza, amma ya zo ba zai samu magana mai daɗi daga bakinka ba. Allah wadaran irin wannan halayya, Allah tir da irin waɗannan masu wannan mummunan hali in ba za su gyara ba. Kamar ba musulmi ba, kamar ba a gari irin Kano ba. Kuma idan kai wa ɗan uwanka musulmi wannan, to wanda ba musulmi ba kuma kai masa me? Abin takaici, abin haushi, abin da dole ne a faɗa ba dan ya zama ba dan ya kamata ba, amma ya bangwani ya zama dole. Da yawan waɗanda suka samu larurar ido suka je asibitin mushan, ku tambaye su me aka yi musu a asibitin mushan. Asibitin mushan asibitin kiristoci ne, tun daga shugaban asibitin har masu shara duk kiristoci ne, amma ka je ka ga yadda suke handilin mutane da kyautatawa. Amma asibitin Murtala, asibitin mutane musulmi 'yan Kano, a ce babu kalma mai daɗi ko wani abu makamancin haka. Kuma abin da zai baka takaici, yawancin ma'aikatan lafiya fa albarkacin talakawan suke ci. Wasu 'ya'yan talakawa ne fa su ma da scholarship suka yi karatun, ko dai local government ce ta biya musu ko state government ce ta biya musu. Amma a ƙarshe bayan duk sun gama wannan, ko dai su zo su buɗe nasu asibitocin na kansu, in ka zo na gwamnatin su wulaƙanta ka, su ci mutuncinka, kuma ta ƙarƙashin ƙasa su tura ka nasu su je can su yi maka fara'a, saboda tsabar ha'inci da cin amanar Allah da cin amanar ƙasa. In an yi magana su ce su 'yan ƙasa ne, in an yi magana su ce su suna kishin ƙasa. Me ka tsina wa ƙasar taka? Duk ilimin da za ka yi ko kuɗin da za ka yi da ba za ka amfani 'yan uwanka ba, tur da wannan ilimi, tur da wannan kuɗi. Da haka ya 'yan uwa mu sani cewa wallahi muna da cuta baka a cikin zukatanmu. Wannan cutar ba iya likitoci kaɗai ta shafa ba. In muka ɗauki kowane fage na rayuwa haka saka samu mutane muke rayuwa a haka. Kowa mugu ne, kowa maƙetaci ne, kowa bai damu da ɗan uwansa ba. Wallahi summa tallahi ba inda za mu kai a haka. Kuma wallahi ba mu fara ganin takaici ba in dai a haka rayuwarmu za ta ci gaba. Kowa yana son nasa, amma kai kana banzatar da naka. Kowa yana kishin al'ummarsa, amma kai babu wulaƙantattu a wajenka sai 'yan uwanka. Wannan wace iriyar al'umma ce? Wannan wace iriyar zuciya ce? Ko ma guzawa suke da wannan hali, iya lalacewa kenan. Ballantana a ce mu musulmi muna da Qur'ani, muna da hadisai, muna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kai suna iya haƙura da buƙatarsu don buƙatar ɗan uwansu ko za su mutu. Yaƙi aka je aka yi, aka kawo sahabbai a kwance za su mutu, an musu jina-jina. Kowannensu yana a bashi ruwa. Da aka kawo wa na farkon ruwa zai sha, sai jin ɗan uwansa yana cewa a bashi ruwa, ya ce ku kai masa. Aka miƙa wa na biyun, shi ma ya ji na uku yana a bashi ruwa, ya ce ku kai masa. Na ukun zai sha, sai ji na farkon shi ma ya sake cewa ruwa, ya ce a mayan masa. Duka suka mutu akan buƙatar junansu. Amma wace irin al'umma ce wannan? Ba manyanmu, sai dai mu zagi manyanmu, mu tsine wa junanmu, mu ma ba mu tsine na kanmu komai ba. Wannan wace iriyar al'umma ce? Allah madaukakin sarki ka yaye mana wannan bala'i da ke cikin zukatanmu. Allah, wannan mummunar ɗabi'a da muka samu mun san ba daga gare ka bace, ba daga annabinka bace ba. Allah, mummunar ɗabi'a ce saboda mun bi son zukatanmu. Allah ka yaye mana wannan mummunar ɗabi'a. Allah ka sa mu mu so ƴan uwanmu. Allah ka sa mu so al'ummanmu. Allah ka sa mu so ƙasarmu. Allah ka sa mu yadda da za mu iya haƙura da buƙatun kanmu don buƙatun ƴan uwanmu. Allah ka sanya ƙaunar juna tsakaninmu da shugabanninmu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi duk wanda baya tausayin mutane Allah ba zai ji tausayin sa ba.
Allah yana tausayawa wanda yake tausayawa mutane ne. Ina masu kuɗi? Talakawa suna mutuwa maƙotanku, ko dai da yunwa ko da cututtuka. Allah ya ba ku kuɗi da yawa. Ku kanku kun san wannan kuɗin ba don ku kaɗai aka ba ku ba, domin kuɗin sun fi ƙarfin buƙatunku. Ina gwamnatoci? Ina masu mulki? Talakawa suna buƙatar magani. Talaka babu asibiti, talaka yana cikin yunwa, al'umma tana cikin bala'i. Ina talakawa? Shugabanninku suna buƙatar addu'arku, suna buƙatar fatan alkhairinku, kuna buƙatar ku yi zumunci da junanku. Wannan shine addinin musulunci, wannan shine umarnin Allah, shine umarnin Annabi mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma izal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da'ana a'da' ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.